Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan ‘yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah kafin mu kai ga shiga cikin bidiyon mu na yau, zan ɗan yi wani sanarwa, okay? Da farko dai ina wa ɗaukacin al'ummar musulmai barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu na alkhairi, sannan kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya bamu ikon fin ƙarfin zuciyoyinmu, Allah ka ƙara mana ilimi, ka ƙara mana haƙuri, ka ƙara mana juriya, ka ƙara mana zumunci ya rabbil alamin. Na'am. So da dama abokanai na suna ta cewa wai me yasa kullum in zan yi bidiyo sai na sa wannan kyawawan ƴan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya? Me yasa nake sa wannan kyawawan? Shin ina nufin cewa a cikin mabiyana akwai munana kenan? Okay, so ‘yan uwa, ina so ku yi proving ɗin su wrong cewa dukkanin mai kallon bidiyon nan kyakkyawa ne, okay? So idan kai kyakkyawa ne, a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ka ɗaga mana hannunka ko kuma ka ce wani abu, okay? Na'am. So insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da abubuwan da ba ku san da su, ko in ce kun san da su amma ba ku ba su muhimmanci ba a cikin wayar ku ta Android, okay? So now abu na farko shine screen pinning, okay? Screen pinning. Yanzu mu ƙaddara ina running application na Pydroid, za ku iya running kowane irin program ne, okay? Yanzu ina running Pydroid, ina so kowane ne ya ansa wayana ya kasance a nan wajen zai gani. Ba zai iya fita daga nan wajen ba, ba zai iya yin wani abu bacin ya karanta wani abu da yake nan wajen ba. Okay, so a nan screen pinning ya shigo. So abin da za mu yi shine, domin ka saita screen pinning, abin da za ka yi shine za ka je cikin settings ɗin wayarka, okay, za ka nemo inda aka sa settings ka shiga, okay, sannan ka je ƙarƙashin security setting kamar yadda kuke gani, okay? Ba lallai ku samu wannan setting ɗin a cikin security ba, amma 95.0% na Android za ka same shi a cikin security setting, okay? So za mu shiga cikin security ɗin nan, na'am. So a can ƙasa wajen security setting za ku ga cewa muna da screen pinning, wanda shine wannan a nan ƙasa, okay? So za mu zo mu danna akan shi, sannan za mu kunna shi, okay? Mun riga da mun kunna screen pinning, abin da za mu yi shine za mu koma baya. Yanzu misali, idan na danna overview button ɗina, ko in ce recent app button ɗina na minimizing kenan, okay? So za ku ga cewa ina da wannan Pydroid ɗin, okay? Yanzu misali ina so in pinning ɗin wannan screen ɗin, ko in ce wannan application ɗin, ta yadda duk wanda ya ansa wayana ba zai iya yin wani abu ba illa ya kasance a cikin wannan application ɗin. Ba zai iya shiga gallery ɗina ba, ba zai iya shiga hotuna na ba, ba zai iya ganin abubuwa, duk wani abu da bana so ya gani, okay? So now, so abin da za mu yi shine a can sama za ku ga cewa muna da icon ɗin nan na wannan application ɗin Pydroid, okay? So tunda mun turning ɗin screen pinning on, abin da za mu yi shine za mu danna akan wannan icon ɗin, okay? So bai dannu ba, okay? So za mu danna akan wannan icon ɗin, okay? So bayan mun danna, za ku lura cewa yanzu muna da alaman pin, okay? Bi ma'ana pin icon gashi nan ya bayyana, okay? So yanzu za mu danna akan shi, okay? So now, so bayan ka danna akan shi, za ku ga cewa ya shiga cikin application ɗin da kai pinning. Yanzu duk wani abu da zan yi a wannan wayar, za ku ga cewa ko notification baya nuna mun a can sama, baya nuna mun agogo, baya nuna mun network ɗina da services ɗina, duk baya nuna mun, okay? So za ku ga cewa ba zan iya fita a nan ba ko da na danna back sau nawa ne, okay? Ko da na danna home sau nawa, wannan application ɗin ba zai riga da ya fita ba. Yanzu misali baka so mutum ya ma amfani da wayanka, za ka iya sa wannan abun ya tsaya a wani application maybe na Alƙur'ani, ya kasance mutum ba zai iya komai ba face karanta Alƙur'ani. Haka zalika idan kana so misali yaronka ko kuma ‘yarka ko ɗanka, kana so ya kasance yana karanta Alƙur'ani ne ko kuma wani littafi na daban a cikin Android phone, za ka iya pinning ɗin screen ɗin. Yaron ba shi da wayo ai, so zai yi danna back, ya gwada danna back, ba zai taɓa fita ba har sai kai ka ansa, okay? Hasali idan ya zo ya gano yadda ake fita ɗin, wayar za ta kasance ta shiga cikin security, okay? So wannan kenan. So wannan shine mataki na farko, ko in ce abu na farko wanda na san wa'insu sun san wannan abun amma ba su cika ba shi muhimmanci ba, ko kuma in ce ba su cika damuwa da shi ba, okay? Now, so abu na gaba da za mu tattauna game da shi shine ku ɗan gafarce ni, kafin mu kai ga shiga abu na gaba zan nuna muku yadda ake unpinning. So domin unpinning za ka matsa back button da kuma minimize button a lokaci ɗaya, okay? Za ka matse shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka matse shi, za ku ga cewa wayarka ta shiga key, sannan za ka cire wannan key ɗin. Yanzu wayarka ta riga da ta dawo daidai, za ka iya minimizing, za ka iya shiga duk inda kake so ka shiga, okay? So wannan kenan. Na'am, so abu na gaba shine, shin kun san amfanin buttons ɗin Android? Me nake nufi da buttons?
Okay, bari na ɗan shiga application wanda zai sa screen ɗina ya haske. Bari na shiga WPS Office. Okay, now so abin da nake nufi da buttons a nan a taƙaice shine a wayar ku za ku ga cewa kuna da wannan abin. Okay, sannan kuma kuna da wannan icon ɗin. Okay, kuna da wannan shi ma. Za ta iya yiwuwa a cikin glass ne, za ta iya yiwuwa a cikin kan wayan ne, bi ma'ana ainihin botura ne. Na farko wannan yana nufin back button. In ka danna shi zai mai da kai one step backward, bi ma'ana taku ɗaya baya. Okay, so amfanin abin da nake nufi a nan shine za ta iya yiwuwa maybe ka shiga file manager, sannan ka shiga all files. Okay, kana cikin file manager. Yanzu in muka danna wannan button ɗin na back, wannan button ɗin kenan. Yanzu in muka danna shi za ku ga cewa zai mai da mu ainihin baya kenan. Okay, yanzu bari mu danna back. Kun ga ya dawo mu da mu baya kenan. Okay, so amfanin shi kenan. Shi ake kira da back button. Okay, so zan koma cikin wancan WPS Office ɗina. Okay, so wannan shi ake kira da back button kamar yadda na yi bayani. Okay, na tsakiyan shi ake kira da home button. So da dama kuna amfani da shi amma ba lallai kun san sunan shi ba. Shi ake kira da kamar abin da na ce home button. Okay, button ne wanda yake nuna ya mai da kai gida kenan. Okay, so home button. So amfanin shi shine a duk lokacin da kake yin wani abu da wayarka, ka shiga cikin wani application, kana so wayan nan taka ta fita daga cikin application ɗin nan kai tsaye. Okay, so shine zaka danna wannan home button ɗin. Yanzu misali ba muna cikin WPS Office ba. Yanzu idan na danna wannan button ɗin na home, wannan button ɗin, za ku ga cewa automatically zai kai ni ainihin desktop background ina, ko kuma in ce home screen ina. Okay, so bari mu danna. Kun gani, kai tsaye ya dawo da ni ainihin home. Okay, so wannan kenan amfanin shi kenan, ana kiran shi da home button. Sannan abu na ƙarshe shi ake kira da overview button. Wannan button ɗin da kuke gani shi ake kira da overview button. Wayansu suna kiran shi da multitasker, wayansu suna kiran shi da recent app button. Okay, so amma kowanne kuka kira shi ya amsa sunan shi. Multitasker, multi na nufin abu fiye da ɗaya, task aiki, aikace aikace. Okay, so in kai running app wannan, kai running gallery lock, kai running maybe gallery, kai running file manager, kai running Internet Explorer da sauransu duk a lokaci ɗaya. Okay, so wannan ai task ne, aikace aikace. So shi in ka danna shi ana kiran shi da multitasker. Duk wannan aikace aikacen da ka daddanna ka bubbuɗe zai nuna masu. Okay, so wannan kenan. Na so ba lallai a wayoyinku ku gansu a haka ba, za ta iya yiwuwa a wayoyinku za ku iya ganin back ɗin ta kasance a haka. Okay, ku ɗan gafarce ni, back ɗin ta kasance a haka. Okay, kaman ya zan ce muku ne, bari na ƙara zana shi. Back ɗin ta kasance a haka. Okay, wani wajen kuma a wata waya za ku ga cewa home ɗin ya kasance kaman gida haka. Okay, a wata wayan kuma za ku ga multitasker ɗinmu zai kasance kamar haka, rectangle guda biyu. Okay, ba lallai sai kamar yadda kuka gani a wayan nan ba. Haka zalika wani wajen za ku ga home ɗin zai kasance triangle, wannan kuma zai kasance haka. Okay, zai kasance haka, wannan kuma zai iya kasancewa square kamar yadda kuke gani. Okay, so ya danganta. Wannan shi ake kira da buttons ɗin Android da kuma sunayensu. Okay, so wannan kenan. Na'am, so abu na uku da ya kamata ku sani shine bari na fita gaba ɗaya, okay? So shi ake kira da process locking ko kuma app locking. Okay, me nake nufi da haka? Ga wanda suka kalla bidiyo na na ƙarshe, muna generating payload, ko mu ce muna ganin yadda ake signing ɗin payload. Za ku ga cewa lokacin da na fita daga Termux na shiga cikin wani application, da na dawo cikin Termux, Termux ta kasance duk abin da na yi a baya ta goge shi, ta dawo da ni farko. Okay? So to avoid that, in order for me to avoid that, abin da zan yi shine ya kamata a ce na yi locking ɗin wannan process ɗin. Bi ma'ana running ɗin Termux ɗin da nake shine process ɗin, shine aikin. Okay? Now, so abin da nake nufi shine a shi wannan abu na gaban da za mu shi ake kira da process locking ko kuma app locking. Yanzu misali na shiga cikin Termux ɗina, so misali na rubuta ifconfig to show my inet, okay? Wanda ba ni da shi because my data is not on, ba ni da inet address, IP address ɗin wayan nan kenan, okay? So yanzu na minimize, na je ina buɗe wayansu applications daban-daban. Akwai yiwuwan idan na yi maximizing na dawo cikin wannan application ɗin ta kasance ta yi wiping ɗin wannan ifconfig ɗin da na yi. Okay? So to avoid that, domin ka kiyaye haka, shine za ka danna overview button.
Ko mu kira shi da multitasker, mun yi bayani da shi a baya, okay? So a nan za ku ga cewa kuna da wani, oh my God, ku ɗan gafarce ni, za ku ga cewa kuna da wani icon a nan, okay? Wannan yana nufin split screen, kana so ka yi splitting ɗin wayanka. Sannan kuma a gefe za ku ga cewa muna da alaman kwaɗo, ka kulla wannan application ɗin kenan, okay? So yanzu idan muka danna akan wannan, za ku ga cewa wannan kwaɗon ya riga da ya rufu, ba kamar ɗazu ba da yake a buɗe. To na yanzu ko da a ce mun yi clearing ɗin wannan processes ɗin, duk wani abu da nake running, ko da a ce na yi clearing ɗin shi, misali na yi clearing ɗin Termux, za ku ga cewa a sama Termux ɗina na running, okay? So ko da kuma na je na shiga cikin wannan Termux ɗin, wannan abin yana nan, bai riga da ya fita ba, okay? Haka zalika ko da kana da wani cleaner app ne, bi ma'ana kana da wani booster wanda yake boosting, yake cleaning processes, ko da ka danna shi, za ta kasance abun nan tana running, okay? So wannan kenan. So insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan kai ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, za ku iya barin mana shi a can comment section ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon, inda zamu bar social networking links ɗinmu a ciki, okay? Na'am, so da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.